Yanzu kuwa sai yankin Mil 9, inda wani bangajejen rumbun ajiyar abinci ne ya fashe ya kuma danne ɗaliban wata makaranta da ke makotaka da wannan rumbu. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa yana da cikakken labarin.
Wannan ɗakin ajiyar kayan abinci da ke garin na Mil 9 ya faɗo wa ɗaliban makarantar Islamiyya ne yayin da suka fito cin abinci, inda aka tabbatar da mutuwar yara biyu. Shaidun gani da ido sun bayyana mana cewar al'amarin ya faru ne da yammacin jiya Lahadi.
Kayan gona na waken suya ne ya ruso a cikin sto ya zo ya danna yara take a wajen yaro ɗaya ya rasu, ɗan gidan Haruna Pilot. Sai waɗanda suke kuma a asibiti suna can ana cetar ransu.
Hawa Yusuf Abdullahi ita ce mahaifiyar Khadija Abdulkadir, wacce tana ɗaya daga cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ta bayyana yadda ta gane wa idon ta faruwar wannan al'amari yayin da ta kai mata abinci, ta kuma tashi domin ebo mata ruwa.
Ni na kai mata abinci na juya mata, tana ci ta ce "Umma ruwa." Tashin da zai kafin in ebo mata ruwa inda abin da zai faru ya faru. Ban tadda komai ba sai gani a shari'a ce ta kwankwatse. Buhu ne ya danne ta, a cikin buhu aka samo ta. Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata.
Sadiq ɗan gaske shine mamallakin wancan guri, ko da muka tuntuɓe shi ta wayar salula, ya ce duk abin da muka gani muka shaida a duniya gaskiya ne, to amma kayan da ke ciki ba nasa ba ne, illa dai ginin da yake mallakinsa. Ko da muka tuntuɓi SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda shine kakakin rundunar 'yan sandan Kano, ba mu same shi ta wayar salula ba, inda muka sake tura masa da saƙon karta kwana, inda har kawo wannan lokaci bai amsa mana ba. Al'ummar garin dai na Maltara na kukan cewar akwai ganganci wajen ajiyar kayan abincin, domin dai waken suyan da aka cika wancan ɗakin ajiye kayan abinci ya fi ƙarfin ɗakin, inda suka roƙi hukumomi da su shiga cikin wannan al'amari. Yaran dai da suka rasa rayukansu yayin faruwar wancan al'amari sun haɗa da Al'amin da kuma Khadija Abdulkadir, inda da dama yanzu haka suke kwance a gadon asibiti.
To za mu ji daga bakin lauyoyi ko shin waɗannan bayan Allah ne suka rasa ransu za su iya neman haƙƙinsu a hannun mamallakin wannan suto, wato Alhaji Sadiq da ake wa laƙabi da ɗan gaske.